Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim, kashi na biyu. Amila za ta bayan Asim, Umma ta ce, "Kul kika fita." Dawowa da baya ce, hawaye na zubo mata. Harara Amira ta cilla mata tare da miƙewa daga jikin Umma, ta nufi hanyar bedroom. Ita ma Umma ta dakatar da ita. Shiru falon yayi kamar babu mai rai. Zuwa can Umma ta kau da shiru, ta sauke dubanta kan Amira. "Mama na, kin fi kowa sanin bana son wannan faɗace-faɗacen naku da yayanki. Hakan yasa na ci burin aminku da ta bani riƙon ku, ta ce sam ita ba za ta raba yaranta da juna ba. Na yi haƙuri a wancan lokacin, amma yanzu kam ko ta ƙi ko ta so kin dawo nan gidan kenan, dan ban shirya wa zaman makokinki ba bisa ganganci." "Ina bayan ki Umma, wallahi gara ta dawo wurinki zai fi. Dan yayan Asim ya tabbatar min sai yayi ajalinta in har ta shigo hannunsa." Salatu Umma ta saka tana tafa hannaye. Ita kam Amira numfashinta ne ya kusa yin balaguro na barin jikinta sakamakon kaɗuwa da zancen Amila ya je mata. Ta san tun da ya furta zai yi ajalinta, lalle ba makawa zai iya aikatawa. "Kisa fa kika ce, Amila?" Maganar Umma ce ya dawo da ita natsuwarta. "Wallahi haka ya kira ni ɗazun a waje sadda ta tofa masa yawo." Takumi Umma ta buga ta tsira wa Amira idanu. Lamarin da ya kaɗa 'yan hanjin Amira kenan. A take ta soma kuka don ta san babu abin da Umma ta tsana kamar jin kukanta. Ai kam ta yi nasara, don tana soma kukan Umma ta rungume ta tana shafar bayanta. Lamauta tana jin motsin bugun zuciyar Umma. "Na tuba Umma, ki yi haƙuri, ba zan sake ba," ta furta a hankali. "Ya wuce, amma kada na sake jin labarin kin zuba wani yamu ba ma yayarki ba, kin ji ko?" "Ta Umma," ta amsa a hankali. Umma ta ci gaba ta ce, "Wannan abin da kika yi shine abu mafi tsakwaran wulaƙanci a rayuwar ɗan adam da za a yi masa ya kasa mantawa, da haka ki kiyaye aikata hakan nan gaba." "To Umma na." "Good. Yanzu a ina kika ɓoye abin da kika ɗaukar masa?" "Umma, ki da zance na, Allah ni ban ɗaukar masa komi ba. Ni fa rabona da shiga ɗakin sa tun ina JSS1, saboda sanda na shiga na fashe masa kayan shafa akan jefa ni da yayi cikin ruwa, har na kwana 3 ina zazzaɓi. Mila ta ce ita ce shaida ta, tambayi take jima." Murmushi Umma ta yi tare da jan kunnenta ta ce, "Ja'ira, ba kunya kika iya bada labarin kin taɓa yi masa ɓarna ko?" "Sorry Umma, ai lokacin ina jaririya ce," ta furta cikin yar dariya. Dariya Amina ta soma ita ma cikin shagwaɓa ta ce, "Umma, kin ganta tana yi min dariya ko?" "A'a, ban ganta ba mama na." Tura baki ce Umma ta kaura fuska cikin tsokana ta ce, "Ji baki kamar bakin yayanta sadda yake yaro." Da hanzari ta gyara bakin nata tana mai ɓata rai, suka kwashe mata da dariya. Barin musu wurin ta ta nufi kicin. A gidan suka yi ni wurin Umma, sai sangarta suke yi wa Abba da Umman kamar wasu yara. Su kuma sai biye masu suke ta yi, don burinsu shine ganin iyalansu cikin walwala. Cikin dabara Abba ya ta yi wa Amira wayo don ya ji ko ita ta ɗaukar wa Asim project ɗin da ya sha wuyar haɗawa. Don har abroad ya fita ya yi research a wani library. Yanzu yana murna ya kammala, zai miƙa wurin aikinsa, kuma yana da yaƙinin zai samu ƙarin girma akan irin namijin ƙoƙarin da ya, amma gashi a lokaci ɗaya ya neme sa sama ko ƙasa ya rasa. Amma ƙyameme Amira ta ce ita sam bata san zancen ba, domin babu ruwanta da kayansa balle har ta ɗauka. In ma ta ɗauka, amfanin me zai yi mata? Wannan bayanan nata yasa suka amince ba ita ta ɗaukar masa ba. Dalilin da yasa Abba kiransa kenan ya rarrashe sa, ya tabbatar masa da zarginsa ba daidai ba ne, ya daina kayansa a wani wurin. Yana hawaye yana komi, ya koma ɗakin sa ya kwanta. A take ji zazzaɓi ya rufe sa. Ƙarfe 8:30 na dare, Ami ta waya tana ba wa Umma haƙuri da ta turo mata yaranta. Da ƙyar Umman ta amince, jin Ami ta tabbatar mata da ba za ta bari Asim ya kuma dukan Amira ba. Kafin su tafi sai da Umma ta yi masa nasiha sosai, wanda ke nuni da su ya zo musu ganin girma na gaba da su. Ko a ina suka gansa, mace ko namiji kuwa, girmama su shine ya kamace su. Sannan ta kuma jawa Amira kunne akan rashin kunyar da take yi wa Asim, da ta bari ba ta son ganin su cikin rashin jituwa nan, alhalin su ɗin cikin tsatso ɗaya suka fito. Salama suka yi wa Umma, tafiya suke suna yar hirarsu ta ƴan uwan juna kuma aminai. Dama gidan a jere suke da juna, da haka taku kalilan suka iso gidan Amir. Falon shiru, da alama iyayen hayaniyar Saif da Sadiq Sun yi barci kenan. Ɗakin su Amila ta wuce yayin da Amira ta nufi falon Ammi. Sam bata lura da mutum da ke kwance saman kushin ba. Wucewar ta cikin bedroom ɗin Amin tana faɗin, "Amina, where are you? Ga mamanki ta dawo." Cije lips ɗinsa ya wasu hawaye masu zugi suka zubo masa. Tsawon 20 minutes tana ciki bata fito ba. Asim ya tabbatar zuwa wannan lokacin ta fito daga wankan, wataƙila ma har ta kwanta. Miƙewa ya cikin juriya saboda sam jikinsa ba ƙarfi. Lamarin ne ya buge shi sosai, barin ma da ya sake dubawa ya gano ga baki ɗaya takardunsa tun daga kan na firamare zuwa digiri nasa kaf an kwashe. A lokacin ya tabbatar da zuciyarsa lalle wannan aikin ya fi ƙarfin a ce Amira ce ta aikata shi, sai dai ko ƙila aljanu suka kwashe. Dan babu wata hanya da ɓarayi za su samu don shigowa gidan ba tare da an gansu ba. Amma duk da hakan alkawari ya yi wa kansa na sai ya sumar da ita zai samu sa'ida cikin ruhinsa. Shi ya sa ma ya zauna zaman dakon isowarta, sai aka yi sa'a a hasashensa ya tabbata. Da shigowarta sai ta nufo ɗakin Ami kamar yadda ya tsammanin nan za ta soma zuwa. Gashi kuma ƙarin jin daɗinsa, Ami da Abu tare da Steven sun fita unguwa. Ga nan bata ga Ami a ciki ba, sai kawai ta nufi bathroom. Wanka ta fito ɗaure da madaidaicin towel don ya sauka mata har saman laps. Drying sumar kan take yi da ya jike, tana yan waƙe-waƙenta sosai take cikin nishaɗi. Ganin yadda yau ta yi nasarar jefa zuciyar Asim cikin ƙunci. Ta san ya sha kuka babu adadi. Dan dama shi ɗin gaɓo ne wurin saurin kuka, domin ko shashshekar mace ta fisa jarumta a cewar ta fa. Motsin da ta ji a bayarta ya sa ta jiyo da hanzari kuma cikin ɗoki, don duka tunaninta Ammi ce ta shigo, saɓanin tunaninta. Sai ta arba da Asim, fuskar nan tasa kamar an yi gobara. Dam! Heart nata ya buga, ja da baya ta so mai cikin alamu mai nuni da tsoro. Amma abin mamaki, in ka ganta sam ba za ka gano tsoro a tattare da yanayinta da saman fuskarta ba. Cije lips nasa yana mai sakin murmushin gefen baki wanda babu komi tattare da hakan sai tsabar mugunta. Biyo ta yake yi tana ja da baya har sai da ta jingina da bango. "Ina mafita yanzu?" Ya furta cikin amo mai ɗauke da fushi. Harara ta zabga masa cikin tsiwa, ta ja tsaki, sannan cike da jarumta ta ware idanunta a kansa. Ido cikin ido suke duban juna, dukkaninsu cike da jin tsanar ɗan uwan nasa. Ta ce, "Allah shine mai baiwa bawansa kariya daga shedancin azzaluman bayi irinka. Don haka amsar ka a nan ita ce mafita hanya ce keɓantacciya da Allah ke horewa bayinsa na gari domin su zamo masu nasara akan komi da kowa." "Good," ya furta cikin gyaɗa kai. Bata ankara ba ta ji tas ya ɗauke ta da mari. Gefen bakinta ya fashe, safo wurin ta girgiza kai. Cikin juriyar nan dai ta kuma cewa, "Allah ya saka min cikin gaggawa." Tana rufe baki ya kuma sakar mata wani marin, sannan wannan karan kam jini ne ya soma fitowa daga hancinta da gudu. Sun koyar da kai ce tana mai jin kamar eyeball ɗinta ya samu matsala. Murmushi mai sauti ya saki, ya matso kusa sosai yadda har tana jin saukar numfashinsa. Da sauri ta kauce gefe, hannunta na saman hancinta. Jifarsa da wani kallo na tsana tsantsa take yi. Rumtse idanunsa yana mai jin ɗaci cikin ruhinsa na kallon da take yi masa. Mari ya kuma kawo mata, ta yi saurin kaucewa. Ya damƙi damtsen hannunta ya matse. Ihun azaba ta saki, murmushi mai sauti ya kuma saki shi ma. Ya cije lips ɗin nasa ya furta, Ina jarumtar da juriyar naki suka tafi?" Rumtse idanu ta tana sauke numfashin wuya. Jijjiga ta yana mai maimaita tambayarsa cikin tsawa. "Na ce ina jarumtar da juriyar naki suke?" Tawul ɗin jikinta ya nemi zamewa, ta yi hanzarin durƙusawa ƙasa tana sake yi masa riƙon kyau. Binciko ta ya ta fusge da ƙarfi ta haye saman bed. Hawaye na bin fuskarta, ta nuna shi da yatsa. "Aniyar ka ta bi ka, don ka sani na fi ƙarfin tozarcinka saboda ina tare da addu'ar iyaye, kuma kada ka sake taɓa min jiki da wannan ƙazamin hannun naka da ya gama aikata saɓon Allah." Cikin fusata ya kai mata mugun tokari da ƙafa, ta yi baya hannunta ya bugu da durowa. Ta ƙwalla ihu, duhu ya gifta mata cikin idanu. Kanta ta ji ya soma juyawa, zuwa can ta zame yarab saman gadon. Ganin ɗakin ta ya ci gaba da juyawa. Ta lumshe idanunta ta buɗe su a hankali saboda jin su take yi kamar ba a jikinta suke ba. Amma duk ƙarfin hali irin nata, sai da ta buɗe baki ta ce da shi, "Allah ya isa, baƙin mugu kawai. Macuci, azzalumi. Ba zan taɓa yafe maka ba, ko da kuwa a jahannama na ga za a sanya ka."
Cikin ƙaraji ya fuske belt ɗin jikinsa ya zuba mata a ƙirji, yana mai faɗin, "Gara in kashe ki kowa ya huta da fitinar ki." Ita dai ƙangame ƙirjinta ta yi cikin fita hayyaci saboda sosai dukan ya same ta saman nono. Sake zuba mata belt ɗin yayi a cinya, ta yi warwas. Tawul ɗin nata ya kwance, ƙirjinta ya bayyana fili. Allah ya so tana sanye da pant ma. A kiɗime ya ja baya tare da sakin belt ɗin ya faɗi ƙasa. Juyawa ya cikin hanzari zai bar ɗakin aka turo ƙofar. Ami ce ta shigo hannunta ɗauke da babban leda. Ai tana hango Amira kwance tsirara. Ta bangaje Asim gami da yin fatali da ledar hannunta, ta nufi inda Amira ke kwance kamar gawa. "Mamana," ta kira sunanta cikin ƙaraji. Ganin bata motsa ba, ta nufi firij a guje ta ɗauko ruwa masu sanyi. Ta shafa mata a fuska, nan ma shiru bata motsa ba. Faɗawa jikinta tai tana faɗin, "Please my Amira, wake up. Kada ki min haka, in na rasa ki nima na san ruhi na jikina zai bari. Dan Allah ki tashi." Motsin fitar Asim ne ya ankarar da ita, wanda ya jefa mamanta cikin wannan halin. Aikan a guje ta fice, dab da zai fice babban falon ta cin masa. Fisgo shi ta hankaɗa shi gefe, cikin fushi ta nuna shi, "Wallahi in har ka kashe min ɗiya, kotu zai raba mu da kai, kuma ka wuce mu je ka gyara ɓarnar da kai da hannunka ko in saɓa maka." "Babu inda zai je, ke dai ki gyara ta da kanki, dan ba huruminsa ba ne ba. Bai san yadda ake ba wanda ya suma taimako ba. Kin ga kenan aikin naki ne." Abu ne yake magana. Juyawa ta kuma yi a guje, Amila ta rufa mata baya hankali tashe, yayin da Yallaɓai Asim ya tsaye kansa a ƙasa. Kallonsa Abba ya na daƙiƙu ya girgiza kai. "Ba Amira kaɗai ce mara hankali ba, har da kai Muhammad. Lalle yanzu na yarda kai ɗin gaɓo ne, shashashan banza da wofi, sakarai wanda yake biye wa shirman mace, macen ma jininsa, ƙanwarsa." Yana gama faɗar haka ya bi bayan su Ami. Shiru ya wani makakin tsanar Amira na kuma ninkuwa a cikin ruhinsa. A saɓule ya fice zuwa ɗakinsa yana cike da jin takaici. Yau aminsa da abbansa sun yi fushi da shi, kuma wai duk akan wannan shiɗaniyar. Da ƙyar Ami ta nasarar ganin bugun numfashin Amira ya dawo, ta makala mata oxygen tare da ɗaura mata drip, ta zuba allurori cikin ruwan har da na barci. Iya tausayi ta basu, kewaye suke da ita, Amila sai kuka take yi, Abba na rarrashinta. Ita kam Ami tagumi ta buga hannu bibbiyu. "A duba min ita, da fatan dai bai yi mata fyaɗe ba." Umma ta ce hakan sadda ta shigo ita da Abdul, sakamakon sanar da ita da Amila ta yi a ɓoye. "Haba yaya, ta ya za ki jefe shi da wannan mummunar kalmar?" cewar Ami. "Kin ga Aminatu, ba cece ku ce na zo ki min ba, umarni na baki ki duba min ita yanzu, dan hankali na bai kwanta ba sam, dubi da yadda na ga jini ya ɓata tawul ɗin da aka cire a jikinta." "To bai yi mata komi ba yaya, jinin kuma da kika gani haɓo ta yi, dama kin san dokinta ne, abu kaɗan sai ta yi haɓo." "Yayi, to ki sanar da ɗanki na ce ya guji haɗuwar mu da shi, sam ba zai yi masa kyau ba." Ta juya inda Abdul yake tsaye ta ce da shi, "Ɗauko min ita mu tafi asibiti, don wannan kulawar bai yi min ba." Yaya danki Aminatu, ta kira sunanta Ami cikin ta kira sunan Ami cikin tsawa. Kan dole Ami ta cire mata drip ɗin, Abdul ya ɗauke ta suka fice a lokacin ƙarfe 12 mintoci 7 na dare. Wani private hospital suka kai ta cikin gaggawa aka amshe ta. Ganin an yi mata duk abin da ya kamata a gida, sai kawai suka sake ɗaura mata drip tare da tabbatar masu da za ta tashi na an jima kaɗan. Amiran ta yi mugun ɓaci don ta san tabbas zaman Amira a wurinta ya zo ƙarshe. Amila kuwa ta sha kuka har ta gode Allah, yayin da Asim tunani wanda bai san kansa da gabarsa ba suka bi suka dabaibaye shi. Da yadda ya so ya yakice su ko ya samu barci ya ɗauke su, amma ya kasa. Barin ma da Sura take ta masa gizo, lamarin da ya ƙara haddasa masa ciwon kai kenan akan wanda yake damunsa. Cikin ƙarfin hali ya miƙe ya nufi toilet. Alwala ya ɗauro ya fito, ya hau saman prayer mat ya soma raya daren da na filfili. Sai ƙarfe 2 na dare ne Amira ta farfaɗo, bakinta ɗauke da kalmar shahada. Umma da Abdul suka nufi wurinta cikin faɗuwar gaba sakamakon jin yadda take jero salatin tamkar mai shirin komawa ga mahaliccinta. Tsira hoton idanu Addu'a Umma ce ta tofa mata yayin da Abdul ya duƙufa tofa masa nasa a ruwa saboda sun fahimci firgici take yi. Dakta ya shigo ya cire mata drip ɗin ya yi tare da 'yan gwaje-gwajen su na likitoci. Zuwa can ya dubi Umma yana cewa, "Alhamdulillah, komai yanzu yayi normal, abin da ya rage Raunin ƙirjinta da targaɗen da ke hannunta, wanda shi raunin za mu ba ta maganin da za ta riƙa shafawa a wurin don samun sauƙin zafi da kuma ɓacewar taban. Shi kuma hannun in gari ya waye za a gyara. Allah ya ƙara lafiya. Amin, mun gode doctor. Ba komi mama, wannan aikinmu ne, taimakon al'umma. Sai dai ina ba da shawarar akan a kiyaye barin ana yi mata irin wannan duka, don wata rana in ya zo da tsautsayi za a iya rasa ta baki ɗaya. Haka nan na tabbatar ba a sake dukanta a nono ba, dan shi ma nan wuri ne mai haɗari, komi mara daɗi na iya afkuwa a sakamakon bugun mace a wannan guri. Insha Allahu doctor, an yi na farko kuma an yi na ƙarshe. Ami ta kuma amsawa. To masu saurare, a nan.